To, fara bayyana sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Aminu Haruna, ciyaman na matasan ƙungiyar guragu ta nan Funtuwa, Katsina State.
To, gashi ana cikin makon masu buƙata ta musamman. A gashi kuma mun tarar da ku kuna wannan taro, me yasa kuka taru a nan yau?
To, wannan taro da muka yi a yau shine muna tattaunawa akan ci gaban rayuwarmu game da ɓangaren abin da ya sa muka zauna. Mu dai a rayuwarmu ba mu so mu ta barace-barace akan titi da sauransu, saboda bara ba ta da daɗi. Za ta iya kasancewa kana matashi kana ta bara, kuma daga ƙarshe ka girma haka 'ya'ya kuma ɗanka ya taso ya ga kana bara. To mu kuma ba mu jin daɗi a domin Allah, ko ba haka ba? Shi yasa muka zo muka haɗa ƙungiyar mu ta matasan guragu don mu tallafa ma kanmu da kuma 'yan uwanmu gabaki ɗaya, har 'ya'yanmu da kuma 'ya'yan 'ya'yanmu, insha Allah.
To, akwai wani tallafi da kuke samu daga hukumomi?
To, alhamdulillahi, ba za mu ce a'a ba, amma dai muna buƙata, domin Allah muna buƙatar tallafi sosai. A domin Allah muna son tallafi na ci gaban rayuwarmu, saboda muna son mu yi sana'o'i yadda kowa yake sana'a, tunda mu guragu a domin Allah za mu shiga ko'ina mu yi karatu, mu yi sana'a, mu komai, duk abin da ake yi ana juya da mu, tunda matsalar mu rashin kafa ne dai kawai, amma za mu je da kekunan mu, komai da ake buƙata, sana'o'i kala-kala muna iyawa insha Allah. Kuma ba ruwanmu da wani problem na mutane, in mun sallata abu ana siye kuma ana mana addu'a, ko ba haka ba?
Ba a tsangwama ku?
Ba a tsangwama mu gaskiya. In kana da sana'a kai kana bara ne, in ka je kahin ka je bakin shago za ga amma haka, ko ba haka ba?
To, menene ne ya ja hankalinku kuke son duka sauran ƴan uwanku su daina barace-barace haka, saboda kuna cikin masu buƙata na musamman da a yanzu da za a ci wannan magana da kake, gwamnatin jiha ko ta tarayya ko wasu shugabanni za su gani. A ce kawai ka samu minti 1, a ce ka faɗi ma gwamna ko shugaban wani abu wanda kake ganin zai biya muku buƙatu, me za ka ce?
To, ni yanzu abin da zan fi buƙata dangane da mu, na farko dai muna son jali. Abu na biyu kuma muna buƙatar kekunan hawa. Akwai cikinmu akwai masu sana'o'i kala-kala, akwai masu walda, akwai masu ɗinkin hula, ga dai sana'a nan kala-kala, babu wanda ba za mu iya yi ba. Allah taimaka ma wannan gwamnati gaba ɗaya da sauran shugabanninmu baki ɗaya da mu 'yan ƙasa, Allah taimake mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Aisha Musa, ciyaman ta ƙungiyar mata masu buƙata ta musamman.
Masu buƙata ta musamman. A wani saƙo kike da shi?
Eh to, gaskiya muna da saƙo da yawa. To, kamar dai matsala babba wadda ta fi damun mu a cikin zuciyarmu shine rashin keke ga.
So akwai waɗanda suke buƙatar yin ilimi haka ɓangaren ku na mata haka, matasa da masu buƙata na musamman?
Eh, akwai masu buƙatar yin ilimi, wasu sun gama daga firamare suka tsaya, wasu kuma secondary, wasu ma ba su yi firamare ba ballantana secondary, suna buƙata su yi.
Wani saƙo wani kike da shi na musamman wanda yanzu ya fi ci maki tuwo a ƙwarya, wanda idan aka ce yau za a biya ma dukkan masu buƙata na musamman, wani saƙo kike da shi wanda za ki kira ga a biya buƙatun nan?
Eh, muna buƙatar gwamnati ta ƙara ɗaukar masu buƙata ta musamman, ta ƙara koya musu sana'o'i saboda su samu su riƙa dogaro da kansu. Waɗanda kuma suka iya muna buƙatar a ba su jari.
Wasu suna da sana'o'i, jari ne ba su da shi. So akwai wani saƙo guda ɗaya cikin sakan 10 da za ki iya faɗi akan haka?
Eh, akwai. Kamar waɗanda suka yi ilimi, suna da takardunsu a ajiye, ya kamata a ɗauke su aiki tunda za su iya, tunda sun yi ilimi, sun kai matakin da ake so a kai, to su ma sun kai, ya kamata a ɗauke su. Waɗanda kuma ba sa da ilimi suna yin sana'o'i, kamata ya a ba su jari su ƙara samun ƙwarin gwiwar yin sana'arsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamilu Abdullahi. Ni memba ne a cikin wannan ƙungiya ta masu buƙata ta musamman. A yau ga mu a makon masu buƙata ta musamman domin zayyana ma duniya da shugabanninmu abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. So kamar yadda kowa ya sani, mu mutane ne kamar kowa. So amma lallai a cikin mutane akwai wanda suke mana kallo differently da yadda muke kallon kanmu. To muna so mu gaya ma duniya cewa mu ma mutane ne kamar kowa. Sannan duk abin da kake tunanin cewa za ka yi, ƙwaƙwalwa za ta yi, za mu yi. A cikinmu akwai mutane intelligent da yawa. So amma ƙarancin support daga gwamnati da shugabanninmu. Sannan akwai waɗanda suke da ƙwarewa ko kuma suke da ra'ayi na karatun boko. To amma saboda yanayin rayuwa na faɗi tashi yasa dole suka haƙura. To a matsayina na ɗan wannan ƙungiya, ina kira ga mahukuntan wannan ƙasa tamu Da cewa duk wani abu da ake buƙata na aiki, tunda dai ƙwaƙwalwa ke yi, za mu iya yi insha Allah.
Alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf Haruna. Ina da wasu al'amura da yawa wanda ya kamata in fara gabatarwa. Duk da 'yan uwana sun gabatar da al'amura sosai. Amma zan yi magana ne akan matsayin wani na ɗan ba da Allah ya fara kai ni. Ni ne coordinator People Special Need na Nigerian Youth Council, wanda an tabbatar da mu, an rantsar da mu a cikin wannan shekarar da ta zo ƙarshe. Muna cikin mako ne masu buƙata na musamman, wanda a gaskiyar lamari masu buƙata na musamman mutane ne jajirtattu, masu hazaƙa da basira a dukkan abin da suka sa gaba. Allah na musu jagoranci su cimma abin da suke so. Amma fa samun nasara da ci gaba a rayuwa dole ne tana buƙatar taimakekeniya, wanda muke kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da shugabanni na ƙasa da dukkan wani mataki wanda duk Allah ya ɗora mutum to ya taimaka, wanda in ya taimaka kanshi ya taimaka mawa. Muna da al'umma masu son karatu, wanda mutanen mu nan ƙaramar hukumar Huntuwa muna yaƙi ne da bara. Masu buƙata na musamman muna yaƙi da bara sosai. Duk wanda zaka tara akan hanya, akan titi, lungu, saƙo, da zai ce ma yana jin daɗin bara, zai ce ma a'a, wallahi ba da zuciyar shi tana so ba, tana buƙata. To muna kira ga gwamnati, tallafi tabbas ana ba da tallafi, amma wasu abubuwan ba su zuwa ga mutanenmu. Musamman ina so in ɗan tsokaci ga Ministry in People Special Need. To akwai gurabe da yawa wanda za a ga ba masu buƙata na musamman in ba ne ke gurin, wanda muna ƙara jan hankalin al'ummarmu a taimake mu, a taimaki ƙasarmu, don yadda za mu jajirce mu kai ga abin da muke so mu cimma na nasara a rayuwa. Kuma a mutanen baya ba haka suka kasance ba. Dole ne in taimake ka, dole ne ka taimake ni, mu haɗa hannu da hannu mu taimaki juna. Shine a taƙaice takaicewa.
Assalamu alaikum, sunana Jamila Mansur, ni ce sakatariya. Duk abin da za mu faɗa ‘yan uwanmu sun riga sun faɗa. To da muna godiya, Allah ya sa kuma gwamnati ta waiwayo mu ta cika mana burin da Allah ya bata ikon cika mana burin mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Pharmacist Zahraddin Abdullahi, kamar da aka sani da Din Abdul, shugaban ƙungiya kira ga kyakkyawan shugabanci. Abin da ya kawo da kuma ya ɗauki interest ɗinmu muka shigo wannan hidima, particularly saboda wannan al'umma ce wadda take taimakon ita kanta al'ummar tamu. Me yasa na ce taimakon al'ummar mu? Idan muka kalla over years, gwamnati tana ta kiranye-kiranye da enforcement na cewa fight against street begging and loitering. So babban abin da ya ɗauki hankalinmu da interest ɗinmu shine wannan abu da suka sawo sun taimake mu. Idan har wanda ke da special need zai ce ba zai bara ba, to ai min babu aula ni da nake da ko lafiyar kafa ni ne ya kamata a ce ba zan yi ba. Wanda muna gani wanda daga cikin su na ga mutane da yawa wanda in ka haɗa ni da su sun fi ni ƙwaƙwalwa. Na ga talent a tare da su da yawa. So mutane ne da suke just suke bata wani ɗan lift a ɗaga su kawai su tafi. Daga cikin abubuwan da muka tattauna akwai education status, akwai wanda suke da diploma, akwai wanda ke ma aiki a ɓangaren shari'a. So kaga mutane ne masu zeal da za su taimaki al'ummarsu. So me yasa ba za mu taimake su ba? Na biyu, akwai wanda suke dan samun challenges kamar na keken hawa. Muna nan akwai wanda suka zo a ƙasa, wanda suka zo a kan mashin, wanda akwai ma wanda suke old age, akwai wanda ta haife ni ko kuma ta jika da ni, ba ta da abin hawa. So abu na gaba shine akwai businesses da mun tattauna da su, akwai masu ɗinkin hula, akwai masu sai da magani, wanda challenges ɗin da suka ce suna samu akwai rashin speaker, wanda kowa sani part of businesses yanzu akwai advertisement, wanda za ga ko a cikin kasuwa in ka shiga za ga masu da magani suna yawo da speakers. So therefore suna buƙatar waɗannan abubuwa. Akwai ɓangaren makaranta, akwai yaran, akwai su kansu waɗanda sun fara makaranta sun bari, wasu a primary school level, wasu a secondary school level. So muna buƙatar mu ƙara integrating ɗinsu back to school, wanda wannan ma kana yin wannan abun is like kana gina al'umman ne, saboda babu abin da ya kai ilimi. Waɗanda kuma shekarun suka tai ba su iyawa, akwai businesses da suke yi mata, akwai small scale and medium Enterprises na gida wanda dan kaɗan ne za a ba su, za a ga cewa su bai comfortable ba, sun fito ba. So da haka wa'annan abubuwa a taƙaice su ne. Kamar yadda shi chairman ya ce, akwai keke da suke buƙata, akwai kuma wanda a cikin su ma ya iya tunanin cewa abinda ɗan uwana suke buƙata, bari in musu creating opportunities. These are kind of things da mu kanmu muka rasa. So haka akwai abubuwa da yawa waɗanda aka tattauna wanda muna buƙatuwar gwamnati, NGOs, masu abin hannu don mu shigo mu taimake su. In mun taimake su, mun taimaki kanmu, mun taimaki al'ummar mu, mun taimaki ƙasar mu. Shi yasa gwamnatin tarayya ta buɗe special office, Office of People with Special Needs and Equal Opportunities, saboda suna da equal opportunities da kowa ni. To insha Allah wannan shine mu kira kirayen mu a taimake mu. In aka muna wannan, wallahi an muna wani abu babba gagarumi a garin nan. Mun gode.